Jawabi na gaba, Sheikh Musa Kasimi, Sheikh Nasir Kabara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano, mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Kano, da sauran tawagar mai girma gwamna, musamman ɗan majalisa ta, ɗan majalisar birni, assalamu alaikum, sauran shehunai, hafizai, limamai, da ‘yan uwana khadiman ma'aikin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka abu ne mai ban takaici kuma mai tsoratarwa irin yadda lamarin wasosan filaye ya zama a jihar Kano. Abu ya tashi ma daga wasosan fili, abu ya koma wasosan ma'aikatu na gwamnatin jiha. Uwa uba ma mabautar Allah ba ta tsira ba, masallacin idi, masallacin waje, masallacin juma'a na waje, kai hatta makabarta. Mu wayi gari a wannan jiha wacce take ɗauke da tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ce yau a Kano za a samu gurɓataccen jagoranci da zai iya zuwa saboda ke ƙasa da rashin imani a karkasa makabarta, a yanka wasu 'yan lele, a gina wurin neman kuɗi a kan kaburburan musulmi da suka mace. A zo a makarantu, abin takaici, abin mamaki, irin yadda muke ji a bakin shugabannin gwamnatin jihar Kano da sauran masu bayanai. Amma a kwanakin nan da nake bibiyar social media, sai nake ganin wasu hotuna da ake tutturowa, makarantar waje kaza, makarantar waje kaza, makarantar waje kaza, inda za ka gashi ƙara hoto, ga ajin yara, ga tagoginsu, an tashi gini a gaban tagogi, an wasu makaranta, an datsa, an ba wani. To wannan abin takaici, abin kuma duk mai hankali mai kishin jihar Kano ne ya baƙin cikin irin wannan watanda da aka zo aka yi wa jihar Kano. Amma alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana wannan ɗauki, ya kawo mana wannan tagomashi. Allah ya ba mu salihar gwamnati, gwamnati ta masu hankali, gwamnati ta masu mutunci, waɗanda suka san mutunci, gwamnati ta masu daraja, waɗanda suka san daraja. Muna gode wa Allah akan haka, kuma ba za mu gushe ba, muna ɗaga tafuka Muna roƙa muku Allah, burin Allah ya da hannuwanku, Allah ya haska muku abin da duk zai zama maslaha ga al'ummar wannan jiha, Allah ya haska muku shi. Abin da duk zai zama matsala a tare da al'umma, Allah ya haska muku shi, ku kauce masa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ni babban fata na, babban burina, ce wannan zaɓaɓɓen gwamna namu ya zo ya yi jagoranci a wani jiha ta mai albarka, ya yi gwamnati wacce a duk faɗin Najeriya za a dinga nuna ta da yatsa, ana saba misali da ita akan nagarta, akan tsantseni, akan riƙe amanar al'umma, akan tausaya wa talakawa da kullo da hanyoyi wanda talaka zai samu sassauci, ya samu rangwame a cikin irin wannan kuncin rayuwa da muka waye gari muka tsinci kanmu a cikinsa, wanda na babu gaira babu dalili ne. Ƙasar mu ba ta tsiyace ba, ƙasar mu ba ta talauce ba, ƙasa ce mai arziki. Jarabtar mu aka yi da bayan shi mahandama da suke wasashe dukiyar al'umma, su arzuta kansu, su tsiyata al'ummarsu. Wani ita ce babbar musibar da aka jarabce mu ita. Muna fata Injiniya Abba Kabir ya yi gwamnati da za a saba misali da ita a wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, tsare amanar al'umma da tsare gaskiya da kamanta ta da kuma tausayawa talakawa. Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ya zama Kano ya zama ita za ta haskaka Najeriya baki ɗaya. Abinda daga can ƙololuwar Najeriya ya gagaru kan bira, Allah ya sa daga irin kyakkyawar gwamnati wacce Allah ya ba mu a gwamnatin jihar Kano, Allah ya ba ta cikakkiyar nasara ta koya wa Najeriya baki ɗaya za a yaƙi talauci, ta koya wa Najeriya baki ɗaya za a yaƙi cin hanci da rashawa, ta koya wa Najeriya baki ɗaya za a ji ɗan talaka, a tausasa masa, a rangwanta masa rayuwarsa. Allahumma aslih imama wal ummata wal ra'iya wal ra'iyata wa alif bainahum.